Na'am, sai malam mun ji babi na farko daga cikin babin shida na madari ɗin. To he mu ɗauki babin fa'ala yaf'ilu, ma'ana maftuhul ainin kalma fil madi, maksur ainin kalma fil madari'i, kaman fa'ala yaf'ilu bi fatahil ainin kalma fil madi wa kasriha fil madari'i, kaman mene? Daraba yadribu, jalasa yajlisu, wa'ada ya'idu, ba'a yabi'u, wa rama yarmi, wa waqa'a yaqi, wa dawa yaɗwi, wa farra yafirru, wa ata ya'ti. To kaga duk wa'innan suna ƙarƙashin babin daraba yadribu, ma'ana maftuhul ainil kalma fil madi, maksurun fil madari'i. Ina fata ana gane. Kama ata ya ati, wa ja'a yaji'u, wa abara'a nakhala yabri'u, kama abarra abara'a kai yabri'u, kama hana'a yahni'u, kama awa ya'awi, kama wa'a ya'i, bi ma'ana wa'ada kenan. To duk wa'innan idan mun ɗauke su suna ƙarƙashin babin mene? Babin daraba ya diribu, ma'ana maftul ainil kalma fil madi, maksurun fil madari'i. Babi na biyu kenan. To bari mu koma babi na uku. Kaman fa'ala ya fa'alu, fa'ala ya fa'alu, maftul ainil kalma fil madi, maftuha fil madari'i, shine fa'ala ya fa'alu. To kaman bil fata fihima, kaman fataha yaftahu. Kaga kaman fataha maftul ainil kalma fil madi, maftuhun fil madari, kaman zahaba yazhabu, kaman sa'a yas'a, kaman wada'a yada'u, kaman wafa'a yanfa'u, kaman wahala yauhalu, kaman alafa ya'lafu, kaman sa'ala yas'alu, kaman qara'a ya qara'u. To duk wa'innan za mu duba maftuhul lamul ainul kalma fil madi, maftuha fil madari'i. To shine wannan min babu mene? Fataha. Kaga mun samu babi uku kenan. Mun samu babu daraba, mun samu babin nasara, mun samu babin zahaba. Ma'ana babin nasara yansuru, babin daraba ya diribu, babin fataha ya fitahu. Malam ya ce wa kullu ma kana ainihu maftuha fil madi wal madari'u fa huwa khali'il aini. To ga wani dan malahaza malam da ya mana dan taba kalashi. Malam ya ce duk yayin da ka samu lamul, wa kullu ma kana ainul kalma maftuha fil madi wal madari'u, duk idan ka samu kalma a madinta fataha, a madari'inta fataha, to malam ya ce fa huwa khaliqil aini aw lamun. To wannan zaka samu huruful hal'i ne. Hurufu wa laysa kullu ma kana khalqiyan ma kana maftuhan fihi ma. Wa huruful halqi sitta. Malam ya ce huruful halqi ga sunan guda shida ne. Akwai alhamza, akwai ha'un, akwai ha'un, akwai kha'un, akwai ainin, akwai gainin. Ma'ana harfofin nan na a madari'i, ai a malaman tajawidi wanda suke cewa huruful izhar. To malam yake cewa in ka samu haka zaka ga majority suna mene ba, suna ƙarƙashin huruful khalqi ne wa'innan kalmomin. Ma'ana majority zaka same su huruful khalqi. Sai malam ya ce wa ma ja'a min hadhal bab yadun harfal khalqi fashaz bidun kai harfal khalqi. Amma duk babin da duk wanda harfan da ya zo ba wannan babin ba, to za ka same shazi ne. In dai za ka samu fataha ya fitahu amma ba harfal khalqi ainin din shi ba, to shazi ne. Kamar mene? Kama aba ya ba, kaga ba harfal khalqi ba ne ya zo ko? Kama halaka ya haliku fi ihda lugataihi aw min tadakhul lugatu ka rakana yarkunu, kaman qalla ya qillu ghayra fasihun, kaman baqa ya baqi lugatul ɗayi kenan. Wal aslu kasr al aini wal madi, walakinnahum Qallabuhu fatal takfifan wa hadha qiyasun indahu. Wannan malam ya ce dukkan zaka same shi qiyasi ne, amma asli duk idan ya zo akan harfin babin me yake da suna babin fataha ya fitahu, to asli majority in dai ba shazi ba in ji malam, to za ka same shi a ƙarƙashin huruful khalqi ne guda shidan nan. In ma ya kasance huruful dai mada izhari kamar yadda malaman tajawidi suke zuwa, to za ka same shi ƙarƙashin haka ne. To shine malam yake so ya nabbahar da mu a nan. Duk idan ya wuce haka to za ka same su huruful khalqi. To ina ga a nan za mu tsaya, sai dai abin da muka faɗi Allah ya ba mu ladansa, kurakuran kuma Allah ya yafe mana. Idan mun zo sai mu ci gaba da babi na uku, ai na huɗu da na biyar da na shida. Mun yi babi uku daga cikin babukan nan guda shida, ma'ana daga cikin babukan nan guda shida idan an koma da shi madari'i, ma'ana mujarrad madari'in shi, to zai na da babi guda shida. To mun yi uku, mun yi babin mene na nasara yansuru, mun yi babin daraba ya diribu, mun yi babin fataha ya fitahu. Insha Allah muka zo sai mu wuce daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.